Tun a ranar 27 ga watan Disamban 2020 ne ya kamata 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje su zaɓi mutanen da za su wakilce su a majalisar dokoki. Sai dai hakan bata samu ba sanadiyar annobar koronar da ta addabi duniya a wancan lokaci. Ganin yadda al'amura suka fara daidaituwa ya sa hukumar zaɓe soma shirye-shiryen gudanar da ayyukan rajistar waɗanda suka cancanci kaɗa ƙuri'a a ƙasashe 15 a watan Oktoban da ke tafe a matsayin matakin share fagen wannan zaɓe, kamar yadda mataimakin shugaban hukumar ta CENI, Dr. Aladuwa Amada, ya bayyana a ƙarshen taron da ya haɗa su da wakilan jam'iyyun siyasa.
Kamar inda kuka sani, doka ce ta ɗauki wannan yauni, ya kamata a yi shi tun shekara 2 da suka huce. To kuma saboda annobar da ta damu duniya ba mu samu muka yi ba. Ƙasashe 15 ne cikinsu ne zami. Akwai wanda suke cikin Afirka, akwai wanda suke cikin Turai, akwai wanda suke Amurka. Mun shirya komi da komi, duk takardun da ya kamata mu gyara mun gyara. Sha Allahu 15 ga watan Oktoba ana iya farawa. Shine muka kiro ƙungiyoyin siyasa don mu ba su sanarwa bisa wannan.
Sai dai aikin rajistar na cikin halin kila wakala a wasu ƙasashe makwabta saboda dalilan tsaro, yayin da aka sanar da janye Sudan da Saudiya daga jerin ƙasashen da ya kamata a gudanar da wannan zaɓe.
'Yan Nijar wanda suke Arabi Saudita akwai matsala, tunda duk mahiyawansu takari ne, sai ke mutane ne wanda suna zama cikin kasai mai ba su da takardu. Mahi yawa har tabo ake samu da su da jami'an kasai. Akwai jakadansu wanda ya zo ya iske mu ya ce akwai matsala, ce shi dai a ganin shi abin zai wahala. To mu da kanmu da muka je muka tantamna da wakilan Nijar wanda suke can, suka ce mana ba an ce ba bai yiwuwa, mai gaskiya akwai matsaloli da yawa. Wuri ne za a keɓancewa, za a zo a ce ka zo ka yi, to su suna gani ka mutane da yawa ba sun hoto ba.
To kome 'yan siyasa ke cewa a game da tsare-tsaren zaɓen na wakilan 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje? Tsohon gwamnan Yamai Saidu Zatau Ali na daga cikin kusoshin jam'iyyar MPR Jamhuriya.
'Yan Nijar ko ina suke a cikin ƙasashen duniya, wa'anda za a je a yi rajista wurin su, su yi ƙoƙarin su huto su zaka su yi rajista, paske shi ɗan ƙasa ya kamata ya cika aikin shi na ɗan ƙasa ko ina yake.
To amma shugaban jam'iyyar APC a zamna tare, Mamman Sidiyan Usman, na da damuwa a game da abin da ya kira kurakuran da suka dabaibaye ayyukan hukumar zaɓen kanta.
Shi wannan zaɓen za a yi shi cikin tsarin da ni ban ji daɗi ba, tunda akwai ƙasashen da ba an yi shi ba, kamar Saudi Arabia, kamar Sudan, kamar Libya. Akwai ƙasashen da za a yi shi zai wahala, kamar Mali, kamar Burkina. Wannan ni gani nake kawai bata kuɗi ne, tunda wannan zaɓen ko an yi shi ko ba a yi shi ba, assembly ta zamna. Amma da yake cikin doka ne dole a yi shi, to dan Allah sai ni ta tsara ta yi shi da kyau. Zaɓe mai zuwa muna so ya zamanto an yi shi cikin ka'ida, ya zamanto zaɓe ne biometric, tunda shi ne demokrasiya.
A watan Maris ɗin 2021 ne aka kaddamar da ayyukan majalisar dokokin Nijar mai kujeru 171, sai dai rashin samun sukunin shirya zaɓen wakilan 'yan ƙasar mazauna ƙetare na ragewa majalisar matsayi a dokance. Saboda haka hukumar zaɓe yake ta faɗi tashin ganin an gudanar da zaɓen cike guraben kujeru biyar ɗin da ba a yi a baya ba a sanadiyar annobar corona.